Nijar, Burkina, Mali, Cote d'Ivoire, Benin, rikici ya sake barkewa a tsakanin ƙasashen. To kafin dai mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika rigima ta sake barkewa a tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda yanzu haka dai rigimar ta fi ƙarfi a dangane da ƙasar Benin da kuma ƙasar Burkina da kuma ƙasar Cote d'Ivoire. A zahirin gaskiya dai ana ta faman tafka rigima tsakanin ƙasar Nijar da kuma Benin, yanzu kuma sai aka hango ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Burkina su ma sun sake rincaɓewa a dangane da zarge-zarge da ake a dangane da tafiyar gwamnatocin siyasar guda biyu. Hakikanin gaskiya dai akwai babbar alaƙa haɗe da zumunci a tsakanin Cote d'Ivoire da kuma Burkina, duba da sun haɗa iyakokin ƙasa ne guda ɗaya. Wanda har ta kai ta kawo a kwanakin baya before wannan rincaɓewar rigima mun hango inda su kansu ƙasar Burkina suke aikawa da mutanensu domin gudun hijira ya zuwa ƙasar Cote d'Ivoire a dangane da inda ɓangarorin ta'addanci ya ritsa da su, kuma ake fama da ɓangaren ta'addancin a cikin ƙasar ta Burkina. Wanda kuma a daidai wannan lokaci sai muka hango wata rigima tana neman barkewa a dangane da ƙasashen guda biyu, ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar ita kanta ta Burkina. Lallai dai a yammacin Afirka ana fama da ɓarkewar rigingimu iri-iri tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, wanda ta'addanci yake haifar da wasu rigingimun, haka zalika munafuncin ƙasashe yake haifar da wasu rigingimun. Magana ta domin Allah dai a ɓangaren tafiyar EAS, wato dai tafiyar gamayyar ƙungiyoyin ƙasashe guda uku, Burkina, Mali da kuma Nijar, ana yawan samun matsala duba da sauran ƙasashe waɗanda suke da gwamnatocin demokaradiyya, wanda suke ganin cewa lallai babu shakka yana da kyau a ce su kansu waɗannan ƙasashe na mulkin soja za su bi tafiyar nan ta ƙungiyar ta ECOWAS, wanda hakan ya samo asali ne daga juyin mulkin da aka wa shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum, wanda a daga bisanin bisani ya kai an tafarraƙewa tafiyar ta ECOWAS sun haɗa ƙungiyarsu mai suna AES, Burkina, Mali da kuma Nijar, wanda har ya kai ya kawo ga ake ganin cewa kamar ita ma Cote d'Ivoire tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda ECOWAS ta ke ba su umarni akan cewa su biyo wa Burkina ta bayan gida, tun da dai makwabciyarsu ce, wanda a da ba sa samun matsala, sai kuma yanzu matsalolin suka fara shigowa a tsakaninsu. Hakika dai wannan zargi shi ake yi a dangane da tafiyar rigimar da take tsakanin ƙasar Burkina ɗin da kuma Cote d'Ivoire. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sa wannan rigima ta tsaya iya haka. Bi ma'ana dai Allah ya sa a yayyafa wa wutar ruwan sanyi. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da tafiyar rigimar da take so ta haifa a tsakanin ƙasashen guda biyu, Burkina da kuma ita kanta ƙasar ta Cote d'Ivoire. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.